Bayani insha Allahu yau zan mana bayanin yadda za ka na kula da wayar ɗanka, matarka, ƙanwarka, ‘'yarki ko kuma mijinki ko saurayinki. Hanya ce mai matuƙar sauƙi. Yau application ɗin da za mu yi amfani da shi shine application ɗin ZealSpy. Shine wannan application da kuke gani. Wannan application za ka yi installing ɗinsa ne a wayar wanda kake so kana bibiya. Misali, idan uba ne yana son bibiyar wayar ɗansa, to a wayar ɗan naka za ka yi installing wannan application. In wayar matarka ne, in wayar mijinki ne, a wayar da kake so kana bibiya za ka yi installing wannan application. Bayan ka yi installing ɗinsa, za ka buɗe shi kamar haka. Bayan application ɗaya buɗe, wannan ita ce fuska ta farko da zai kawo ma. Babu abin da za ka yi sai ka zo gun da aka rubuta "Yes, I agree", sai ka danna wannan ɗan alamar baƙin akwatin haka, zai nuna ma alamar nan ta good. Bayan ya nuna ma, kawai sai ka danna "Accept and continue". Bayan ka buɗe, zai kawo ma wannan fuska ta biyu. Fuska ta biyu shine za ka sa email address da kuma password. Email ɗin da ake so ka sa shine email ɗinka naka, ba wai na ɗanka ba, email ɗinka, saboda a cikin email ɗinka zai na turo ma dukkan bayanan sirrin da kake so kana samu daga wayar ɗanka ko kuma matarka ko mijinki ko saurayinki ko wani abu makamancin haka. Misali, mu ɗauka zan sa email ɗina da sauri. Bayan ka gama sa email, za ka zaɓi password. Ba dole sai password ɗin email ɗinka ba, kowane password kake so za ka iya zaɓar sa sai ka sa. Bayan ka sa a ɓangare na biyu, a na uku ma sai ka ƙara maimaita password ɗin da ka sa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ni na riga na sa. Bayan ka sa, sai ka danna register. Kana danna register, zai ma register. Wannan ita ce fuskar application ɗin kamar haka. Don haka za ka bi shi, ga su nan duka an rubuta up, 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 za ka buɗe su. Bari mu ɗan yi bayani da sauri-sauri. Na farko za ka buɗe shi administrator enable. Wannan za ka buɗe shi saboda ka samu damar samun bayanai, don haka shi dole ne shi za ka fara buɗewa. Za ka danna mar on, zai tambaye ka wannan, sai ka yi OK. Sai ka je, zai kawo ma wannan fuskar, sai ka danna active. Shikenan, yayi on. Abu na biyu, sai ka zo gun da aka rubuta set time interval, sai ka zaɓa. Wannan menene amfaninsa? Amfaninsa shine duk a kowane lokaci kake so yana turo ma email. Misali, zaka zaɓi duk bayan awa 2 ya turo ma dukkan bayanan wayar ɗanka ko matarka ko kuma mijinki, ko duk bayan awa 4, ko duk bayan awa 6. Mafi girma shine duk wata ya turo ma sau ɗaya, mafi ƙanƙanta kuma duk bayan awa 2 ya turo ma bayanai. Ma'ana duk bayan awa 2 yana turo ma duk abin da ya faru na wa'anda za mu gani a nan gaba. To mu ɗauka misali mai na zaɓa awa 2. Abu na uku shine application ɗin ka ɓoye shi a wayar, yanda shi mai wayar ba zai gani ba, balantana har ya gano kana bibiyarsa. Don haka a cikin bidiyon zan yi bayanin sa, yanzu mu ɗan wuce shi. Na farko, ga su nan bayanan da duk zaka iya samu a wayar ɗan naka. Na farko akwai WhatsApp chat. Idan kana so kana samun duk chatting ɗinsa da bayanansa, zaka danna on misali, sai kai OK. Amma me a wayoyin ku wani sa'in, misali idan kuka install na application ɗin, wayoyin da kuke so ku yi wannan, zai iya ce maka misali wannan ba zai ba saboda wayar tana buƙatar rooting. To idan wayar bata da rooting, na WhatsApp ba zai ba. Don haka sai ka je kai wa wayar rooting. Idan kuna so a koya muku yadda ake waya rooting, sai ku faɗa min a wajen comment, ni kuma zan yi ƙoƙari in ga na yi bidiyon. Sai ka zo call logs, misali kiran da ya yi da sauran suwaye, in kana so sai ka buɗe shi. Sai call recording, misali duk wayar da yake ana ma recording ana tura ma. Sai kuma email, duka email ɗinsa, saƙunan da suke shiga da wanda suke fita za ana tura ma. Amma shi na email idan kai on, zai ce ka sa email ɗinsa da password ɗinsa. Don haka a na email kana buƙatar ka san password ɗinsa. Sai na gaba contact, nambobin wayarsa duka ana tura ma ta email ɗinka. Sannan ko da sabuwar namba ya saving, za ana tura ma ita. Sai geolocation. Geolocation shine duk inda yake. Misali za ka na sanin duk location ɗin da yake, za ana turo ma, ko matarka ce ko ɗanka ne, misali ya je kaza, ya je kaza, ma'ana duk unguwannin da yake zuwa ko duk inda yake shiga, duk wajajen da yake shiga, za ana turo ma a location, sai kana gani guraren da ya dace ne ko kuma wanda bai dace ba. Sai abu na gaba browser history. Abu ne mai matuƙar muhimmanci, shine za ka na sanin wa'annan website yake shiga. Misali idan website ɗin da yake shiga sun dace da tarbiyya da kuma sauran abubuwa da suka shafi al'ada, ba damuwa. Idan kuma yana shiga website ɗin da suka shafi kuskure da waye da waye, a nan za ka yi ƙoƙarin ka taka mar birki ko kuma ka san matakin da za ka ɗauka. Sai abu na gaba install application log. Wa'annan application yake amfani da su, su ma application suna da matuƙar muhimmanci, saboda yanzu akwai application na tarbiyya da kuma na ba tarbiyya da sauran su. Duk wa'annan abubuwan za ka iya musu on in kana so, ko kuma ka yi wa wanda ranka yake so on. To bayan ka gama wannan, kawai zaka danna me? Gashi nan a nan sama a rubuta save settings. Zaka danna save Settings. Kana danna zai tambaye ka, sai ka ce OK. To yanzu duk bayan awa 2 zai na tura ma bayanai cikin email ɗinka. To sannan me, watakila wanda kai installing ɗin abin a wayarsa zai iya gani ya ce wannan application ɗin fa ya uninstall ɗinsa. In ya uninstall ɗinsa, ka daina ganin wannan bayanan. To ya za ka yi ka ɓoye wannan application ɗin yanda ba zai san ma ana bibiyarsa ba kuma ba zai iya ganowa ba? Da farko za ka zo gun da aka rubuta hide app, gashi nan wannan zaɓi na uku, sai ka danna mar on. Bayan ka danna on, zai kawo ma wannan fuskar, sai ka danna OK. Idan ka danna OK, sai ka ce mar yes. In ka ce yes, zai ce to ka sa password ɗin da kake so ya zama shine kalma ta ɓoyewa. Za ka danna 1234 misali, sai ka danna save. Yanzu kana dannawa kamar haka, application ɗin ya ɓoye a wayar gabaki ɗaya. Yanzu za mu fita. Kamar yadda kuke gani, kun ga yanzu ya bar wayar application ɗin. Kun ga ya bar wayar gabaki ɗaya, baya kan wayar. Da za ka shiga cikin applications gabaki ɗaya, ba za ka taɓa ganin sa ba. Kun gani, ya bar kan wayar gabaki ɗaya. To misali ni da nake bibiyar wayar, idan ina so in dawo da wannan application ɗin ya dawo kan wayar in gan shi, ko kuma misali me in buɗe wani sirri ko kuma in kulle wani abu. Misali da ban buɗe application ba, amma yanzu ina so ina ganin application ɗinsa. To ya za in dawo wayar in ƙara bayan application ɗin ya ɓoye? Za ka zo gun da ake kira, misali ka danna haka, sai ka rubuta password ɗin da ka sa. Don haka password ɗin da ka sa ka tabbatar sun zama lambobi. Sai ka zo ka danna misali mai 1234, kamar yadda kuke gani. Na danna 1234, su ne password ɗina. Kawai sai in danna calling. Bayan na danna calling kamar haka, za ku ga kai tsaye ya kawo ni gun application. To da wannan hanya za ka iya gano application ɗin. Gashi nan ya ce in sa email ɗina da password ɗina. Zan sa email ɗin da na sa, sai in danna login. Ina danna login, gashi nan ya buɗe min wannan application da sauran abubuwa makamantan haka. Wannan application yana da matuƙar amfani ga kai kanka ko kuma ga wani wanda kake so ka kula da shi. A kai kanka misali, zaka iya installing ɗinsa a wayarka, ka buɗe dukkan abubuwan da kake so. Menene amfaninsa a kanka? Shine kullum kullum zai na tura ma duk wasu bayananka muhimmai cikin email ɗinka, yanda ko da wata ran Allah ba fata ake ba wayarka ta ɓata ko kuma ɓarayi sun sace ko wani abu, babu bayanan da zaka rasa. Babu wani bayanai, ko da wayarka ta ɓata, babu wani bayanai da zaka rasa. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.